أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, 'yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina sake tunatar da 'yan uwa musulmi game da ci gaba da addu'a na neman ƙarin ƙoshin lafiya ga malaminmu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda kamar da kuka sani, ko wasu ku suka sani, yanzu haka yana Saudiya, ya je umra, kuma insha Allah yana samun kula na likitanci na jinya, kuma yana samun ƙarin lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara wa dukkanmu gabaki ɗaya lafiya. Duk masu larura daga musulmi, Allah ya ba su lafiya. Wato da na so na yi huɗuba a kan sakaci na wayar da kan al'umma su san addininsu da siyasarsu, waɗanda aka samu wannan gazawa ta ɓangaren malamai. Amma abubuwan da suka ta faruwa ko a cikin makon da ya wuce ɗin nan da ma sauran makonnin baya sun sa zai zamanto huɗubar mu za mu yi ta a yau kamar ta'aliki ce akan huɗubar da malam ya yi ta ƙarshe kafin ya tafi, wato Juma'a da ta wuce kenan. Me taken wancan huɗuba? Shine wanda bayan ƙin gaskiya sai me? Sai ɓata. Wa madha ba'da al-haqq illa dalal. A 'yan uwana musulmi, muna cikin wani zamani da Allah ya jarrabe mu da waɗansu irin mutane wanda su ne jagorori a addini, ko kuma aka ɗauke su jagorori a addini, amma kuma sai suka zamanto su ne kuma masu jan mutane zuwa ɓata. Dama wannan sharri ne na ƙungiya, sharri ne na farraka, sharri ne na ƙungiya ƙungiya da mutane suka zama. Sai zamanto cewa mutane yanzu ba a tafiya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana tafiya ne kan ƙungiya. Wal iyazu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi game da ƙungiyar nan. Kai, tun farkon musulunci, tun farkon bani Adamu ma, abin da ya fara faruwa a tsakanin al'ummar musulmi shine mai rarrabuwa. Kana nasu ummatan ummatan wahida fakhtalafu. Da duk al'umma gaba ɗaya suna kan hanya ɗaya ce tak, ita ce ta tauhidi, ta kaɗaita Allah, ta zamewa dunkulalliya, maɗaurinki ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Amma sai me? Fakhtalafu. Me ma'anar fakhtalafu? Sai suka samu saɓani. To idan kuma aka samu saɓani, me zai biyo baya? Faftaraku, sai suka rarraba. Sakamakon saɓanin da suka samu ɗin nan, sai suka rarraba, suka zama ƙungiya ƙungiya. Shi yasa ma hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, al'ummomin da suka gabace ku, Yahudawa sun karkasu zuwa kashi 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 72, 71, 70 suna wuta, ɗaya take za ta je aljanna. Haka ma al'ummar Annabi Isa su ma sun karkasu, sun karkasu, zuwa ƙungiyoyi ƙungiyoyi 72, 71 za su tafi aljanna, za su tafi wuta, ɗaya za ta tafi aljanna. Ya ce kuma wannan al'umma sai kuma rarrabu. Al'umma ta ma ta rarrabu zuwa kashi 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 73, 72 za su tafi wuta, ɗaya za ta je aljanna. Ƙungiya tun farkon bani Adama har zuwa yau ita ce sharrin al'umma. Ƙungiya shine me ƙungiya? Ƙungiya ita ce ka ɗauki wata hanya wadda ta saba wa ta manzala sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa kira a kanta, kana nuna cewa duk wanda baya kanta ba daidai yake ba. Duk da gargaɗin da manzo Allah yayi na cewa hanyarsa ɗaya ce, inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Manzo Allah ya ce wannan hanya ta mai kakkiya ce sak, ku bi ta, kar ku bi ƙungiyoyi. Subul ana nufin alfirka, subul ana nufin alfirka, ƙungiya ƙungiya, saboda kan kowace ƙungiya akwai shaiɗan yana zuwa kira zuwa gare ta, kuma shaiɗan da yana inna ma yaɗu hizbahu ila me ila azabi sa'ir, yana shi shaiɗan kiran mutane zuwa wuta yake yi. To sakamakon rarrabar al'umma da kafa ƙungiyoyi, yanzu al'ummar musulmi kanta a rarrabe yake. Wannan yana can wancan ƙungiya, wannan yana Shi'a, wannan yana Kadiriya, wannan yana Tijjaniya, wannan yana Izala, wannan yana da Kashamandi. Ga sunan ƙungiyoyi kala kala, kaca kaca. Kowace kuma tana ganin ita take kan daidai, kowace tana kira kan ƙungiyarta. Har ma wasu na ɗaukan cewa shugaban ƙungiyarta su ne shine shugaban da ya wajaba a masa mubaya'a. Wannan wani rashin fahimtar addini ne haka. Aka raba ƙungiya ƙungiya, sai wani ya zama musiba ga al'umma. Maimakon yanzu irin waɗannan waɗanda aka ɗauke su jagorori na ƙungiyoyin nan su zamanto cewa suna kira daga wajen raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci, sai zama su ma suna ƙirƙiro bidiyoyi. Bidiyo suke ƙirƙirowa. Waɗanda ma suke ikirarin cewa su ƙungiyoyi ne waɗanda aka gina su domin raya sunna da yaƙi da bid'a, sai yanzu kuma sun kasance sun jiyo suna yaƙi da sunna, suna ƙirƙiro bidiyoyi. Abin da suke yi kenan, suna ɓadda mutane, suna kiran mutane, suna jan mutane zuwa ga ɓata, zuwa ga bid'a. Sabbin bidiyoyi nawa ne ake kirowa? Kwanan ba kwanan muka ga shugabanninsu 'yan makonni ba ko watanni baya ne suka je wani biki inda ake ashararanci a wurin, ake kaɗe-kaɗe, ake haɗa maza da mata, kuma sai wani wai ana kiransa wai Shekul Islam. Ta waye ba shi wannan title ma? Na mamaki ma, na ji wani ana kiransa wai Shekul Islam. Ha! An san me shi ba nan Shekul Islam? Wai Shekul Islam wai yana kare shi akan abin da yayi. Yana kare shi ba, ya je wajen biki, wanda bikin da ake tsire shi a wurin, aka yi raye a wurin, aka yi kaɗe-kaɗe a wurin, aka saba Allah. Yana wurin kuma har ya ce, har ma ya kira kai a yi koyi da wannan wanda sa kayan tsirecin. Amma kuma sai gashi wani wai Shekul Islam ya zo na kare shi. Yana kare barna. To fa irin fa jagoran da ake da su kenan. Ba haka haka ba kwanan nan suka yi wani biki a nan ba, suka ce wai biki ne na haɗa kan malamai a aure. A aure fa suka kira, suka gayyaci mutane. Shi kanshi taron auren bai da tushe a musulunci. Suka gayyaci mutane daga ko ina faɗin ƙasar nan da ƙasashen waje ma suka tattaru, wai aka yi lakcoci. Lakcocin nan wai shine na haɗin kan musulunci. Sabuwar bid'a. Sannan gashi na ƙarshen nan, Wai wanda za a yi nan gaba, ake cewa ake shirya za a yi, wai za a yi taro na haɗa kan al'ummar musulmi da Kur'ani. Ko? Wai Quranic Festival. Quranic Festival. Kur'ani ne wai festival. Ka danganta festival daga Kur'ani. Festival fa wani waje abu ne wanda ake shirya shi na sharholiya ba. Na sharholiya, inda ka ce festival, to za ga ana haɗa abubuwa na sharholiya, raye-raye, kaɗe-kaɗe, tsiraici, ga su nan. Shaye-shaye ma in aka je gashi to za ga abin da ake kiransu festival kenan. Wai shi ne kuma aka zo aka ce wai za a danganta shi a Qur'ani, wai za a yi Quranic festival. Kuma wannan fa wai waɗanda ake kiransu malamai su suke wannan. Za su yi wannan jagoranci. Sabuwar bid'a fil sun ƙirƙiro kuma suna kiran mutane zuwa gare ta. To, abin da muke son mu yi bayani a nan saboda mutane su fahimta, don wannan hali da ake ciki yana da haɗari. Haɗarinsa shine mai da yawa daga cikin mutane ba su fahimci haɗarin ba. Shine haɗarin. Domin mutane ba sa iya bambance me bid'a yanzu, me kuma sunna. Domin su suna ganin idan wani malami da yake kirarin sunna ya wani abu, to sunna ce. Ko da bai da hujja. Ko da bai da hujja. Kuma ko da za ka kashe shi ba zai iya kawo hujja ba. Don na ji ana hira da wani ɗaya daga cikinsu wanda nake goyon bayan wannan abun, ana ce mishi, shi ɗan jarida na tambayan shi ya kawo, an ce wasu suna zargin cewa wannan abun da za ku yi bai da asali, me za ka ce a kai? Ya ta dabur, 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 ya nuna cewa ma ai sun yi kwaikwayo ne daga wata ƙasa ma. Sun yi kwaikwayo ne daga wata ƙasa, sun ga abin yana da kyau, shi yasa suke yi. Shi yasa za su yi kai. Abin yana da kyau. Shin a matsayinka na Ahlus sunna, me abu mai kyau a wurinka? Abin da manzo Allah ya yi ko kuma abin da wani ya yi? Duk ya gama dabur dabur sai ya gama surutunsa gaba ɗaya, bai kawo hujja ko ɗaya na nuna cewa wannan abu yana da asali ba. Bai kawo ba. Amma ni ɗan jarida ma bani haushi. Ko da yake ba mamaki ba ne. Yan jaridan yanzu ba ma nasu ba, da yawa daga cikin yan jarida ma yanzu ba su san ma me ma ya kamata su tambaye mutum ba. Ya ka tambaye mutum tambaya bai baka amsa ba kuma ka ƙyale shi? Ha? Bai baka amsa ba. Bai kamata ka ƙyale shi a matsayin ka na jarida, sai ka nemi ka ce a ni tambaya ta da nake shine yana da asali a kawo mani hadisi ko wani aikin magabata wanda suka yi irin abin da za ku yi ɗin nan. Amma sai ya shiru ya bar shi. Ko kila ko nasu ne, ko kuma dai shi jahili ne. Saboda kusan da yawa daga cikin 'yan jaridun mu akwai jahilci tare da su. Akwai kai ƙungiyoyin da masu yi tasiri kan 'yan jarida. Wallahi sun yi tasiri. Ƙungiyoyin da kuke gani sun yi tasiri kan 'yan jarida. Shi za ka samu a gidan jarida, za ka samu ma'aikata, wannan shi yana kare Shi'a, wani yana kare bid'a, ɗariƙa, wani yana kare ƙungiya, haka suke. Ana san su, na aiki da su shekara 35 na aikin jarida. Saboda haka na san su, na san iri-iren su da yawa. Wai sai ƙyale shi. Ya ci bulus. To amma duk mai hankali ba bulus ya ci ba. Duk wanda ya san sunna ya san abin da ya faɗa bai kawo hujja ko ɗaya ba. Haka ya gama dabur ɗinsa. To abin da nake son ce shine mutane su fahimci a shin yaya ne ake gane bid'a. Don wajibi ne mutane su gane yadda ake gane bid'a. Bid'a dai kamar yadda aka sani, kowa san cewa shine abun da aka kirkiro aka dangana shi ga addini, alhali Allah bai ce ayi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, kuma magabata ba su yi aikata ba. Shine bid'a a taƙaice. Duk wani abu da ka kira shi ka ce wannan abu da za a samu lada a yinsa, za a samu, shine duk wani abu da ake aikin addini ya akwai lada. Duk wani abu da ka ce addini ne, in ka ce za a samu lada kan shi kenan akwai addini ne. In kuma addini ne mai dole yana asali, ko Qur'ani ko hadisi ko aikin magabata. Su ne wanda manzo Allah ya ce mana, ya ce, "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballah wa sunnati."
Kuma wani hadisi yake cewa waɗanda suke kan sunnarsa da shi da sahabbansa, an tambaye shi wace ƙungiya, wani ɓangare na al'ummar musulmi za su tsira ran tashin kiyama. Wancan hadisi da muka faɗa daga baya, ya ce waɗanda suke kan abun da nake kai da sahabbaina. Shi yasa ma Qur'ani take cewa wa man yushaqiqir rasul min ba'di an tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ana an ce wa man yushaqiqir rasul, wanda dai yayi me, ya fito na fito, ya kaucewa abin da manzo Allah ke kai. Bayan manzo Allah ya bayani, an bayyana gaskiya, an bayyana hanya ta gaskiya. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da sahabbai ba su bi ba, ya yi abin da sahabbai ba su yi ba. Shi ne ma'anar wannan ƙarshen wannan aya. To yanzu sai mu duba irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. In kai kana son ka fahimci addini, ka san me addini, me ba addini ba, na farko duk wanda ya ce maka yin kaza yana da kyau, da abin da suke faɗa kenan, sai ce yana da kyau. Ya ce maka yin kaza yana da kyau, sai ka ce mishi to yana da kyau, eh, kamin aya ta Qur'ani. In dai ka ce addini ne, kamin aya ta Qur'ani wata tabbatar cewa abin da ka faɗa ɗin daidai ne. In kuma babu ayar, ka kamin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar cewa abin da kake faɗa ɗin haka ne, yana da kyau ɗin. Domin abu mai kyau ga addini shine abin da Qur'ani da sunna suka zo da su. In kuma babu wannan, sai in yi maka wani tawilce tawilce, sai ka ce to kamin aikin magabata akai, sahabbai. Domin duk wani abin da yake na addini wanda ya kamata a yi shi addini a samu lada na falala da alkhairai, ba wanda sahabbai suka bari, duk sun yi. Inda alheri ne abin da za ka yi ko kuma abin da suke yi, da sahabbai sun riga mu yi, da sun riga mu yi. Law kana khairan la sabaquna ilai. Me yasa ba su yi ba? Ba addini ba ne. Duk abin da na ji mun taɓa yin huɗuba kan wannan cewa musulmi yana da ma'auni, yana da ma'auni na addininsa. Kar ka zamanto imma'atan, ka zamanto ana janka kamar jaki. Ka san wanda kake bi, ka san, kar ka bi mutum ka a ido rufe. Har su wannan shugabannin a'imma guda na mazahib guda hudun nan, Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik, Imam Shafi da Imam Ahmad ibn Hanbal, dukkan su gaba ɗaya me suka ce? Suka ce idan mun faɗi magana ka dubi hujjan mu, muna da hujja ka bi mu, ba wani shi ka yar mana da maganar mu. Saboda haka kana da ma'auni. Kuma shine ma dalilin sama Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama alheri ba a zamanin sahabbai bai taɓa zama alheri ba tashin kiyama. Saboda haka ma'aunin musulmi guda biyu ne. Na ɗaya shine Ƙur'ani, na biyu me shine hadisi, kuma na uku shine ka duba ga shin sahabbai sun yi abin da kake fahimta ɗin nan kai, domin wasu sai su kawo ta aya su fassara ta kai fahimtar su. Sai ka tambaye shi, shin wannan ayan da ka jawo ka fassara akwai magabacin da ya wannan fassara? Sai nuna maka, sai faɗa maka. Kana da haƙƙi a matsayinka na ɗalibi ko matsayinka na mai sauraron malami, duk lokacin da ya faɗi magana ka nemi hujja. Kana da wani haƙƙi, ba kawai ka yi shiru ka bi shi kamar mahaukaci ba. Sai ka nemi hujja. In ya kawo maka hujjan kafin ma ka tambaya shi kenan, walillahi alhamd. Ma bai kawo maka ba, ka nemi hujja, musamman ka ga abu kai baka saba ganin shi ba, ba a yi, baka saba jin labarin sahabbai sun yi ba, baka saba jin labarin tabi'ai sun yi ba, ko tabi'i tabi'in. Waɗannan su ne alƙurunu thalatha, ƙarnoni guda uku waɗanda manzala sallallahu alaihi ya ce sun fi kowane ƙarni alheri, na farko da na biyu da na uku, yadda abu yake a bibbiye, sun fi kowane ƙarni alheri. Duk wani abin da bai zama alheri ba waɗannan ƙarnonin guda uku bai taɓa zama alheri ba tashin kiyama. Ko ya kai ƙoƙarin ka ƙayata shi, ko ka ce mishi an yi ne don Ƙur'ani. To in don Ƙur'ani, ka fi sahabban manzo Allah sanin Ƙur'ani ne? Ka fi su darajanta Ƙur'ani ne? To me yasa ba su yi wannan abin da kake ba, su ce sun yi ne don Ƙur'ani? Ai addini ne ba da ka ake shi ba, ba kawai abin da kaga cewa Wannan ya kamata a yi shi ne za ka yi ba haka ake yi. In haka ne, inda haka ne, da kowa zai bi abin da yake so, kowa zai fasara yadda yake so. Amma sai aka takaita abun, aka dunkule shi, aka kewaye shi da cewa sai abin da Ƙur'ani ya faɗa, manzo Allah ya faɗa bisa fahimtar magabata. Haka haka musulunci ke tafiya. Duk wata fahimta wadda ta saba ta magabata ba a kula da ita, a banza ta tafi, ba a kula da ita. Saboda ka ma'aunin kai musulmi mai hankali, ka da ma'auni. Duk abin da aka ce maka wannan abu yana da kyau, ko kuma a yi shi yana da amfani, ko kuma a yi shi yana da lada, dole ne wanda ya faɗa maka haka ko wanda zai ce maka ka yi, ya baka hujja Qur'ani ko hadisi ko aikin magabata. In dai ba ka maka hujja kan wannan ba, ya ce maka wai daga wata ƙasa ya gani ko daga wani, ka yi watsi da abin da yake faɗa. Maganar banza ce, don saboda babu duk abin da aka kawo ka ce ibada ne, addini ne, in dai babu wannan, bai da asali daga waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, ko guda biyu da bisa fahimtar magabata, to maganar banza ce, kuma ba amfani da ita, kuma ba za a aiki da ita ba. A mero mai shi kayansa, komin girmansa ko kuma komin kimansa a ƙungiya, ba ya wannan. Haka musulmi ka zama wayayye. Musulmi wayayyen mutum ne, ba haka ake jin shi ki kamar wani buhu ba. A'a, dole ka bi mutum bisa basira, bisa basira, ka san abin da yake kai, yana kai ko bisa hujja, sannan ka bi shi. Amma idan dai zai kawo maka abu kawai na ganin shi yana da kyau, ko kuma ya kawo maka tawil ce ai kaza kaza, ai Qur'ani, to Qur'ani yanzu mu ɗauka shi wannan bikin da suke ta su yi na Qur'ani, ba za ta tara mutane su yi karatuttuka daban-daban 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 na Qur'ani da yan bid'a. To yanzu ma su ne ai yan bid'a ma yanzu sun zama duka gaba ɗayan su ne. Eh mana, da ƙungiyoyin da ɗariƙun duka yan bid'a ne. Tun tuni ma yan bid'a ne. Shi ita kanta ƙirƙiro ƙungiyar me ita? Sabai sun ƙirƙiro ƙungiya ne? Inda na kira ba su ƙirƙiro ba, ba su watsa addinin musulunci zuwa nahiyoyi daban-daban ba, ƙarƙashin wace ƙungiya suka watsa? Ku tambaye su su kawo mana misali ɗaya tak na zamanin wannan ƙarnoni guda ukun nan, wanda a ciki aka ce ga wani ɓangare na musulmi ahlus sunna sun kafa ƙungiya domin su kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Ba wanda sai kawo maka. Kira shi ita kanta kafa ƙungiyar ma bid'a ce. Shi yasa ba wuya gare su kirkiro wasu bidiyoyi, kamar da yan mauli yan ɗariƙa suke kirkiro bidiyoyi, suke kirkiro maulidi da sauran bidiyoyi da suke kirkirowa iri-iri, su wazifa, su wane ne, su wane ne, su wane ne. Kuma a kai wayannan ƙungiyoyin da suka bullo daga baya suka zo suna caccakan su, ko ba kai ba ne? To in dai har maulidi bid'a ce saboda manzo Allah bai yi ba, kuma bai ce ayi ba, kuma sahabbai ba su yi ba, kuma tabi'ai ba su yi ba, tabi'i tabi'i ba su yi ba, su zama bid'a. To ko abubuwan da kuke yi din sahabbai sun yi? Duk ɗaya ne. Ka kirkiro abin da sahabbai manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, alqurunul mufaddala guda uku nan duk ba su yi ba, ka ce addini daidai yake da bid'an da ƴan maulidi suke kirkirowa, ba da bambanci. Kuma kai ma dan bid'a ne, ko ka kira kanka ahlus sunna, ƙarya kake, wallahi ka dan bid'a ne. Haka ya kamata mutane su gane wannan. Ma'aunin ka, ka riƙe shi da hannu biyu in kana son ka tsira, ka zama cikin waɗanda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne za su zamanto ƙungiya, wato ɓangaren da su tsira. Ƙungiya a musulunci ƙungiya ɗaya ce, ƙungiyar musulmi kuru, sai ƙungiyar kafirai. An gane ko? Ka zama daga cikin waɗanda za su zamanto za su je mai za su tsira ran lahira, su ne wanda suke kan abin da nake kai da ne sahabbai na. Haka manzo Allah ya ce, ma'ana alaihi wa ashabi. In ka son ka zama haka, dole duk wanda ya kawo maka bayani ya ce maka kaza yana da kyau, ko kaza a yi shi ba matsala, ko kuma za a samu lada, to ya kawo maka hujja. In bai kawo maka hujja ba, ka yi watsi da maganarsa. Shi ba annabi ba ne, ba aiko shi ba, kuma shi ba mai sharantawa ba ne, ba mai sharantawa ba ne. Kuma kar ku yi mamaki irin waɗannan mutane suke irin waɗannan maganganu.
Akwai abubuwan da yawa da suke sa irin waɗannan jagorori na ƙungiyoyi za ga suna yin wannan abun. Wani fa shi kacokan akan ƙungiyar fa ya dogara fa wajen rayuwarsa fa. Kacokan duk abin da ya samu ƙungiya ce ta samu masa. Ta gina masa gida da cinsa da shansa da motarsa da menene da tafiye-tafiyensa zuwa aiki, duk ƙungiya ce ta samu masa. Ƙungiya ce take masa faɗa ya je a samu masa kujerun aikin hajji. Ƙungiya ce take masa gwagwarmaya ko kuma take masa neman waɗansu abubuwa na alfarma a wajen gwamnati su samu. Saboda ba mamaki ba ne idan shugaban ƙungiya yana ganin gaskiya ya ƙi bi, saboda me? Tsoron abin da zai rasa a ƙungiyance. Tsoron abin da zai rasa a ƙungiyance. Don da yawa daga cikinsu, kamar yadda faɗa, sun dogara ne akan wannan, suna bin shugabanni yu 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 ruru, saboda me? Abin da za su riƙa samu a wurinsu. Suna ta bin su ko'ina. Shi yasa za ka ce ba sa ma haɗa kai tsakaninsu da sauran 'yan bidiyoyi, sai dai wani wanda gudun wanda jahili shi ya haɗa su a wuri. Ba suna zuwa gidajen gwamnati ba, su je da su da wanda suke kira 'yan ƙungiya ɗin, 'yan bidiya ɗin, su je su zauna su ci abinci tare, a raba musu brown envelope tare, ko ba su haka? Ba suna haka ba? To amma wanda suke kiransu nan sun san addini? Wanda suke haɗa sun nan sun san addini? Kuma ka ce a haɗu akan Ƙur'ani, kuma yadda suka faɗa a fili ma kowa ya fahimta, sun ce wanda ma ya shirya wannan taron ma shi gashi nan wane ne, ko shi wannan wane ɗin kowa ya san shi, shi ba malami ba ne, ba malami ba ne. Wai shi ne ya ga wannan fikira ɗin, ya ga wannan idea ɗin a wata ƙasa ya kawo a nan kuma suka ga yana da kyau. Mutum ba malami ba, kuma kace za ka tara mutane akan Ƙur'ani, kawo karance-karance na Ƙur'ani. Ƙur'ani ta yake haɗa kan mutane ne? Ta a taro a karanta shi da gardawa da ƙungiyoyi da ɗariƙu, 'yan ɗariƙu da 'yan ƙalaƙato, a taro a karanta Ƙur'ani shine haɗin kan musulmi? Shine haɗin kan musulmi? Shine abin da Allah ke nufi kenan da wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyar Allah, kada ku rarraba. Allah ya ce ku haɗu akan karanta Ƙur'ani ne? Ai duk karatun Ƙur'ani ma da baka yake da shi ba shirme ne. Don sabon manzon sallallahu alaihi wasallam sun ce suna wani asar ya rubuta cewa idan suka ce idan an saukar da aya ta Alƙur'ani ta farkon fari muka haddace ta, shine matakin farko. Na biyu, mukan fahimce ta, me ma'anarta. Na uku, sai mu yi aiki da ita. Wani abubuwa guda uku ya ce ba duk wata aya ta sauka akan haka muke tafiya, inda ta hukunci ne ko ta umarni ne. To amma yanzu karatun da za a yi nan akan za a yi aiki da Qur'ani ne? Ai ba mutum aiki da Qur'ani a wuri. Sun ce za ka karance karance lahajoji na Yarabawa da na Kanuri da na wane ne da na wane ne. Eh? Kowa yi na shi wai shi na haɗin kai. Kuma an tashi an watse shi kenan, ba wani batun sake abu. Amma haɗin kan musulmi wani haɗi ne wanda yake na abadiyya. Don musulmi so ake su haɗa kansu su tafi bai ɗaya har mutuwarsu, har tashin kiyama. Ba wai so ake cewa yau a zo a zauna waje guda, a yi wani abu guda ɗaya, a tashi a tafi, kowa ya je ya ci gaba da abin da yake na son zuciyarsa ba. Wannan ba shine haɗin kan da ake nufi da wa'tasimu bi hablillahi jami'an ba, shi ba ne. Wannan taron da za su yi na mutum wani karatun Qur'ani, haɗin kan musulmai wajen karatun Qur'ani, daidai yake da yadda ake kiransu a gidan gwamnati a ce su ci abinci, sun ci a ba su ra'ayin burab, duk ɗaya yake, ba da bambanci. Ba wani lada a ciki. Kai, ba ma ba lada a ciki ba, saɓawa Allah ne, saɓa Allah ne. Saboda an kirkiro wani abun da manzo Allah bai yi ba, ya ce ai ba, kuma sabo ne addini, bid'a ce. Kuma kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar. Irin wannan manza sahabbai ba su taɓa yi ba, taɓa taruwa a lokacin su din babu kabilu ne? Ko babu kabilu?
Akwai kabilu, akwai ƙasashe daban-daban, wasu sun shigo musulunci ma ba Larabawa ba ne, suna da lahajoji daban-daban, amma me yasa ba su haɗa mutane su yi irin wannan taron ba? Me yasa? Saboda me? Ba addini ba ne, biɗa ce. Inda ko yin haka da addini ne, wallahi da sun riga mai tuntuni, domin sabon zala ba sa yin jan kafa, ba sa ruwan abin da sun yi gwiwa wajen ɗabbaka sunnoni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kaɗan. Inda ya tabbata wannan addini ne, to suna gaggawan yi. Saɓanin mu yau, saɓanin yau. Saboda haka al'ummar musulmi, a waɗannan abubuwa da suke faruwa, kamar yadda muka faɗa, abubuwa ne waɗanda yake abun takaici kuma abun baƙin ciki. Saboda haka akwai buƙatar a ilmantar da mutane me addinin musulunci, mutane su fahimci addini. Amma haka wallahi waɗannan ƙungiyoyi za su kai su su baro. Kowace ƙungiya tana ganin cewa ita take kan daidai, kowace tana ganin kuma 'yar wata ba ta kan daidai, alhali kuma dukkansu a kan ɓata suke, dukkansu a kan ɓata suke. Wanda ke kan daidai shine kawai wanda yake bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kafa, bai kirkiro komai ba, bai kirkiro ƙungiya ba, bai kirkiro taro ba, bai kirkiro komai ba wanda magabata ba su yi ba. Wannan shine ke kan daidai. Ka bi abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce, bisa fahimtar magabata. To wannan shine tafiya miƙaƙƙiya wanda Allah ke cewa inna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'us subul. Saboda haka waɗannan abubuwa da suke fitowa 'yan kwanakin nan abubuwa ne na baƙin ciki, kuma suna ƙara sa al'ummar musulmi cikin, wato suna narkewa su zamanto cewa sun bi 'yan bidi'a, sun zama daidai da 'yan bidi'a, ba bambanci. Abun da 'yan ɗariƙa suke yi, haka ma su ma 'yan ƙungiya suke yi, ba wani bambanci. Saboda kai da kake wata bidi'a wanda ba shi kake da shi na cewa wancan ma na bidi'a. In dai kai ma za ka kiro naka daban, ka yi nashi ne kawai bidi'a, naka ba bidi'a ba. Abin da yake ba bidi'a ba shi ne duk abin da manzo Allah bai zo da shi ba, Qur'ani bai zo da shi ba, magabata ba su aikata shi ba, shine bidi'a. Ko ka kira sunan, ka sa kanka suna Ahlus Sunna ko Jama'atu Ahlus Sunna, kowace irin suna ka sa kanka, matuƙar ba ka bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ikirari ne kuma da'awa ce wadda yake batila, ba ta da tushe. Ba sunaye ba ne ake gina abubuwa musulunci akai, ana gina musulunci ne akan aiki. Kana aiki da musulunci, kana aiki da Qur'ani, kana aiki da hadisi, kana aiki yadda magabata suka yi, shi da ka zama musulmi na ƙwarai. Amma idan dai ya kai abin da ka dama, ka kafa ƙungiyoyinka, ka yi tarurrukanka wanda suka saba wa addinin musulunci, wani lokacin ma a yi abubuwan da suka saba addinin musulunci a wurin, sannan ka kira shi addini, kama baka da bambanci da yanda ne, baka da bambanci. Haka hata mu lura da waɗannan. Malam Ibrahim suna kana daga. Kamar yadda nake cewa bin abin da magabata suka yi. Imamu Malik yake cewa Ahlus Sunna bai da wani sunna, bai da wani suna sai sunna. Ma'ana Ahlus Sunna bai da wani suna zai kira kansa, ya ce shi ahlun kaza ne, ko shi ɗan jama'a kaza ne, ko shi ɗan ƙungiyar kaza ne, babu shi. Ba su da suna. Ahlus Sunna su ne mai masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai su ne Ahlus Sunna. Ko ba sai ka sa kanka suna ba. A me sa kanka suna? Allah riga sa maka suna, me sunanka? Musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Tuntuni Allah kira masu bin hanyarsa musulmai tun daga kan Annabi Adam har zuwa rana mai kamar ta yau. Duk wanda yake bin hanyar Allah musulmi ne, sunansa kenan, bai da wani sunan da ya fi wannan. Bai da wani sunan da ya fi wannan. In kai kika wani suna ba ka sa kanka, kuma ya rage naka. Ka rena sunan da Allah ya sa maka. Nan ka baka ci kare ba. Dangane da irin tarurrukan da suke tsarawa, idan muka ɗauki misalin taron ɗaure aure da suke yi, sun ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Ta gefe guda kuma, Abinda manzala ya tabbatar a magana aure shine me? Walima. Ba sa ba da muhimmanci ga walima. Aure ko taron aure zaka ji kusan kowane sati sai an yi, amma kuma batun walima kamar ba ka ji shi ba. Lalle wani suna a ciki walima, taron aure me? Bid'a. Kowa yake yi bid'a yake yi taron aure. Na ga wani da malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai dai da farko. Muna yi addu'a Allah kara masa lafiya da imani, Malam Idris.
Wallahi malam, ko yau hakansa ya cimma ruwa.
Ko yau malam haƙarsa ta cimma ruwa.
Saboda
domin
tun farko lokacin da ya fara faɗa da Rasul Jarima.
Tun farkon lokacin da ya fara faɗa da Rasul Jarima.
Su waɗannan mutane ya kamata a ce
su waɗannan mutane ya kamata a ce
yana ma taimakon su don su Ne suka fara abin.
ya taimaka musu. Su suka fara abun.
Amma da ke sun fara da sunan ƙungiya.
Game da yake sun fara sunan ƙungiya.
Kaga
sai su ma suka zamanto samakal.
Sai kuma suka zo suka kama faɗa da shi malam.
Eh, suka fara faɗa da shi. Eh.
Al'amari ya kullum
To ai shi ne matsalan ƙungiyar kenan. Matsalan ƙungiyar kenan. Ai akwai ni ban taɓa yin ƙungiya ba. Alhamdulillah. Ban taɓa shiga wata ƙungiya ba. Wallahi ban taɓa shiga wata ƙungiya ba. A kuma akwai wanda ya yi ƙoƙari ya shigar da ni ƙungiyar Izala shekaru kusan 30 da suka wuce. Na kira sunan shi ma nan za ku san shi, shine Malam Yusuf Ibrahim Bauchi. Shi ne kakakin su da wanda suka yi Izala da daɗewa, ba na kwana-kwanan nan ba, za su san shi. Yana da wata mota ma yana sa mata speaker, kullum karatun wannan Yahuza Bauchi ake ji a ciki, ke yawo da ita cikin gari. Mun yi aiki da shi a BRC. Ya yi ya ja ni cikin ƙungiya Izala, in ce to, ya ga dai an haife ni iyaye na 'yan ɗariƙa ne. Tunda dai ban yi ɗariƙa ba, abin da kuma yanzu kama ƙungiyar nan yau. Mun faɗa musu kenan. Ce bai ɗariƙa saboda ce zan bar wata ƙungiya kuma zo shiga wata ƙungiya. Ce ba zai ba haka ba. To akwai kamar yadda Gumi, Allah ya ji kansa, yake faɗa. Ya ce akwai wani kuskure. Kuskuren farko, akwai kuskuren farko kan mun riga mun faɗa cewa suka ƙirƙiro ƙungiya, don ita ce babbar kuskurensu na farko. Kana cikin al'ummar musulmi ka fito ka ce kai yanzu ka kafa wata ƙungiya, ka ja waɗansu mutane zuwa gare ta, shi ne kuskuren ƙungiyar Izala ta farko. Da kenta kawai su karantar da sunna, su samu malamai, su samu masu wa'azi, a riƙa zuwa ba ƙarƙashin kowane suna, ƙarƙashin sunan musulunci kurum, ana kiran zuwa ga mutane zuwa ga addini, ana wayar musu da kai. Abin da ya kamata su kenan, ba sai sun ce ƙungiya kaza. Don yanzu haka sun taru sun ce ƙungiya ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ba sa cewa musulmi ko musulunci. Kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu, kamar yadda Gumi yake faɗa, shine cewa sai suka raba masallatai. Bai kamata a ce wai don kawai kana ganin cewa mutane suna tafiya ba daidai ba, suna bidiyoyi, suna yin abin da bai dace da musulunci ba, shikenan kai ka tashi sai ka bar su, ka rabu da su, ka ɗebi wasu yan kaɗan ka bar masallacin su ma ka tafi. Wannan kai haka ka yi don su bi ka ne? Ba su bi ka ba, ba su taɓa yarda da kai ba, ba su taɓa yarda da kai ba. Don saboda me? Saboda ka rena su, baka fahimtar da su ba. Ai ko limami ma aka ce in ka zo masallaci ka samu yana abin da ba daidai ba, yana yin kurakure a sallansa, ba wai haka wa ranar zaka daina bin sa sallah ba. A'a, sai ka masa wa'azi in bai je ba tukuna. To da ya kamata yadda aka samu mutanen nan su suka fi Allah ya fahimtar da su addini, suna ganin cewa akwai abubuwan da ya kamata su a yi na addinin musulunci da raya sunna wanda ba a yi. To abin da za su yi shine su ƙirƙiro da karatuttuka da wa'azozi a masallatan, su raya masallatan da suke ciki, ba sai tare su bar masallatan ba. In suka raya karatu masallatan da suke ciki, mutane suka fahimci addini, shikenan ba wani buƙatar cewa an kafa wata ƙungiya, mutane suna wane shine shugabanta, wane shine sakataranta, wane shine ma'ajinta, wane shine wannan. Duk wannan ba abin nan, ba buƙatar wannan, ba buƙatar wannan. To kuskure na biyu kenan suka yi. Na'am. Alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin.
Malam kuma Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya ci gaba da kare shi, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Malam, mu ma Muna yara lokacin ai tafiyar Izala ta wancan lokacin.
Kuna yara, eh?
Tun muna yara, tafiyar wancan Izala ta wannan shekarun.
Tafiyar wacce Izala ta wancan shekaru.
Ta sha bamban da ta yanzu ba.
Ta sha bamban da ta yanzu.
Saboda su wancan ta wancan karan suna ɗan Suna sa'insa da azzaluman shugabanni.
Na wadancan lokacin. Suna ɗan sa'insa ko suna sa'insa da azzaluman shugabanni.
To su kuma yanzu
Amma na yanzu kan sun narke, su shugabannin suke bi. Eh, gaskiya ne. Wanda lokacin da za ta bar fito farko, ba zuwa suke ba suna cewa kowa kafirai ba ne ba, da sarakuna da kowa kowa suke bara ba. Har ba kafirta mutane suke, ba wai kawai ma suna sa'insa su, har kafirta suke. Ko ba haka ba? Suna sa'insa da, amma yanzu akwai wani izalin da yake sa yake fitowa ko shawara ba shugaba, shawara ma wannan nasiha ba sa yi shugabanni, ko a mimbari ko a wajen karatuttukan su ba sa yi, kuma ƙarya ne ba sa yi a asirce ma, ba sa musu nasiha a asirce. In sun je gidan gwamnati, kuɗayi da yake kai su kurum je me za su samu, su ba wai tunanin ga shugaba yana kwangilolin da ba su kamata ba, ko yana yin ayyukan da ba a buƙata, ko ya haddana haƙƙin mutane. Duk wannan ba sa faɗa shugabanni, ba ruwansu. Kuma gashi sun samu dama gaba da gaba su yi magana da su, amma ba sa yi, ko nasiha ba sa musu. In kuma wani ya fito yana musu nasiha ko yana musu wa'azi ko yana cewa ga abin da suna zalunci, shikenan sai a yi kan shi wai me yasa zai ya fita daga hanyar abin nan. Na malam.
Nan ban gama ba, malam.
Ba gama ba to.
Amma akan issue na Abubakar Gumi tukuna.
Akan issue Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa.
Cewa shi nasu ne.
Suna cewa Shi nasu ne.
Amma a cikin littafin Gumi wanda ya rubuta da hannunsa.
A cikin littafin Gumi da ya rubuta da hannunsa.
Ya faɗa cewa
Ya faɗa cewa sun buƙace shi
ya shiga ƙungiya, amma shi bai shiga.
Ya shiga ƙungiya, amma shi bai shiga ba.
Ya ba su shawara.
Aha.
Duk wanda yake ga kuma abin ba haka ba, ni na da littafinsa.
To, wanda yake cewa yana musanta haka Gumi, abin da yake malami yake faɗa, wani sake maimaitawa. Ya ce Gumi ya faɗa a littafinsa cewa ƙungiyar Izala ta yi ta yi ya shiga cikin ta, ya ce bai shiga ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu ba suna ganin kamar me nasu ne.
Nasu ne. Na.
Na'am.
Sai batun shiga ƙungiya kamar yadda ka Wallahi ni shekaran da aka assasa Izala.
Sai batun shiga ƙungiya. Shekarar da aka assasa Izala.
Ni a shekaran ina jami'a.
A wancan lokacin kana jami'a.
Har yau ban taɓa shiga ƙungiya ba.
Amma har yau ba ka taɓa shiga ƙungiya ba.
Amma lokacin da aka samu matsalar Malam Idris.
Amma lokacin da aka samu matsalar Malam Idris, wanne ke, wacce kenan? Ka san matsalolin sa da suna da yawa.
Na kwanan nan da nake musu nasiha, nake ce musu.
Na wanne kenan?
Na kwanan nan.
Na Iyyaka na'budu.
Na kwanan nan da ƙauren nan. Na hijiran nan.
Na gane, na gane. Ai dukkan Iyyaka na'budu ne ai. Shine asalin sa, eh.
To sai ina musu nasiha.
Sai kana musu nasiha 'yan Izala, abokanka.
Eh.
Eh.
Nake ce musu.
Kake ce musu.
Mu yi musu addu'an Allah ya ganar da su, domin dukansu shugabanni ne. Malam Idris shugaba ne na wani ɓangare yanzu. Shi Ƙaura shugaba ne na wani ɓangare yanzu. Amma da suka fahimci ni kwata-kwata ba ni da alaƙa da ƙungiya, amma kullum ina tare da su.
Eh.
Ƙarshen ta malam sai da suka rubuta takarda cewa sun dakatar da ni da
Subhanallah. Wannan tahsilul hasil kenan.
Takardar ina da kofinsa, suka tutura wa branches ɗinsu har ma Har ma
Kuna ji abin da ke faɗa ko? Wanda suka ga irin shawarwarin da yake wasu ba sa jin daɗi game da
har ofis ɗin 'yan sanda suka tura kofin
tafiyar Malam Idris ɗin, musamman abin da ya faru na ƙarshe-ƙarshen nan. Sun ɗauka shi ɗan ƙungiya ne. Sai suka rubuta takarda suka cewa sun tube shi, sun cire shi daga cikin ƙungiyar. Tun da bai shiga ba fa, shi an kore shi wai, shi bai shiga ƙungiyar ba fa. Wasu sun kore shi da ƙungiyar. Har suka kai kofi kofi, har kun 'yan sanda suka kai kofi kofi. Kuma yana da kofi a wurin sa yanzu, idan wanda yake musanta sai ya zo ya samu ya gani.
Sannan sun kai ƙara na.
Sannan sun kai ƙarar ka.
CID, police CID.
CID na police.
Headquarters su duka.
Duka sun kai ƙarar ka.
Suka kai kofin a wurin su.
Cewa kana musu katsalandan.
Eh, cewa ina musu katsalandan.
Allah sauke. So kore ka cikin abin da baka ciki. Alhamdulillah, wa mala. Alaikum salam.
Malam, ni shaida ne akan
Kai shaida ne akan me?
Kai ma Malam Hassan.
Akan takarda ko?
Malam Hassan mai walda Zango ba.
Malam Hassan mai walda Zango.
Eh, mu muka kai masa takardar, mu aka aike mu a wancan lokacin.
Ku ne kai masa takarda?
Eh.
Daga ƙungiya?
Sosai, ni shaida ne. Ni shaida ne.
To, kun ji, kun ji. Alhamdulillah, Allah ya sauke. Allah ya sauke. To, a taƙaice al'umma, wallahi ƙungiya sharri ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, kulluha fi nar. Ƙungiya sharri ne. Kuma ita ce babban sharrinmu na yau. Duk da cewa ta daɗe tana zama sharri, domin ƙungiya na nufin firka wadda ta ɓalle, ta bar tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke bi, ta kai ta ƙirƙiro su wasu kanta suna, ta sa wa kanta, musulunci bai san da sunan ba. Har ya zama to cewa yanzu shugaban nasu yanzu kan ma alhamdulillah, saboda abubuwan da ke faruwa kwanakin nan game da yadda shugabannin suke nuna kansu, mutane suna ganewa. Wallahi mutane suna ganewa. Yanzu ana gane cewa su waɗanne irin mutane ne, makwaɗaita ne, don Allah suke yi. Duk Allah ana fito da wannan fili fili. Allah mai tausayin bayansa yana bayyana irin waɗannan mutane da ɗabi'unsu da halayensu, mutane suna ganewa. Sai mu gode Allah. Ba da haka ba da sai su ja mutane su je su baro, su kai su baro. Na malam, kai zama na ƙarshe. Na farko, kai ɗan ina? Kai bako daga Adamawa, Yola. Game da bayanin da malam ne, Malam Hassan, yadda da'awar malam take. Daga Yola ka taso ka zo nan Bauchi. Kana sabis a nan Gombe. Eh, ka zo Gombe, ka zo kwana biyu. Eh, saboda da'awar malam ka ce za ka zo ku gaisa. To ka zo ba ka same shi ba, amma ka samu ladan zuwa insha Allah. Kuma na tabbata wannan saƙon da ka faɗa zai je kunnensa kuma zai ji. Me sunan malami? Malam Tahir Abubakar. Na saka maka da alheri. Adamawa, Yola. To ka ce me malam kai? Gashi nan. Na ka zama na ƙarshe. Wa alaikum salam. Game da bid'a da ake magana, akwai waɗanda suke cewa, me yasa ku da kuke ce bid'a kuke shiga mota, kuke shiga jirgin sama, kuke cin ɗan wake, kuke shan fura? Ai duk manzo Allah bai yi ba. To, a taƙaice dai duk wanda ka ji yake wannan magana, to ɗaya cikin biyu ne, ko jahili ne, ko kuma da gangan yake so ya ɓadda mutane. Ɗaya cikin biyu ne, ko jahili ne, bai san me bid'a ba, ko kuma a'a ya sani, ana so ya rikitar da mutane, ya kawo musu ruɗani, ya yamutsa musu abubuwa ta yadda ba su iya gane sunna da bid'a ba. Bid'a ce kai ku faɗa ita ce abin da manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma babu Qur'ani, babu hadisi a kai. An gane ko? Kuma ita ce bid'a ba. Kuma bid'a shi ne abin da aka ƙirƙiro a matsayin da sunan addini. Aka ce yin haka ibada ce na musulunci. To shine bid'a. Amma duk abin da aka ƙirƙiro shi wanda ba da sunan addini ba, ba a kiransa bid'a a shari'ance. An gane ko? Ba a kiransa bid'a. Hawa mota da su hawa jirgin sama, su cin ɗan wake, su shan fura. Wannan ma ba mai da kai mahaukaci ba ma zai kawo maka wannan a matsayin misalin shi a bid'a. Saboda haka wannan maganan shirme ne kawai, a rabu da ita. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، لما كثرت العقائد المختلفة وانتشرت دعوات شتى، وصار حال أصحابها كما قال الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم: فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. وحال أصحابها كما قيل: وكل يدعي وصلا لليلى وليلى لا تقر لهم بذاك. لا تجد أصحاب دعوة إلا وهم يدعون أنهم على الصراط المستقيم. فذلك فرعون الذي يقول: أنا ربكم الأعلى، ويقول لقومه: ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. ويقول سبحانه وتعالى عن دعوى المنافقين: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، ماذا يقولون؟ قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. أيها الإخوة، كل من آثر الدنيا من أهل العلم واستحبها فلا بد أن يقول على الله غير الحق في فتواه وحكمه، لأن أحكام الرب سبحانه وتعالى كثيرا ما تأتي على خلاف أغراض الناس، ولا سيما أهل الرئاسة والذين يتبعون الشهوات، لا تتم لهم أغراضهم إلا بمخالفة الحق. وإذا كان العالم والحاكم محبين للرئاسة متبعين للشهوات، لم يتم لهم ذلك إلا بدفع ما يضاده من الحق، ولا سيما إذا قامت له الشبهة، فتتبق الشبهة والشهوة ويثور الهوى فيخفى الصواب. وفي هؤلاء وأشباههم يقول تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. فهذه آفة العلماء إذا آثروا الدنيا واتبعوا الشهوات والرئاسات، فهذا مثل عالم السوء الذي يعمل بخلاف علمه، والعياذ بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لا تميلوا، في تفسير هذه الآية، لا تميلوا كل الميل في المحبة ولين الكلام والمودة. وقال السدي وابن زيد: لا تداهنوا الظلمة. وقال عكرمة: هو أن يودهم ويطيعهم. وقال أبو العالية: لا ترضوا بأعمالهم فتمسكم النار فيصيبكم لفحها، وما لكم من دون الله من أولياء، أي من مانع يمنعكم من عذاب الله، كما قال ابن عباس. وقال الله تعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم، أي أشباههم وأمثالهم وأتباعهم. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيكون أمراء يغشاهم غواش أو حواش من الناس يظلمون ويكذبون، فمن دخل عليهم وصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه. ومن لم يدخل عليهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه. وجاء رجل خياط إلى سفيان الثوري وقال: إني رجل أخيط ثياب السلطان، هل أنا من أعوان الظلمة؟ فقال سفيان: بل أنت من الظلمة أنفسهم، ولكن أعوان الظلمة من يبيع منك الإبرة والخيوط. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.